إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل ثواب محبة صلى الله عليه وسلم.
Alfasal sani a cikin wannan fasali na biyu a wannan babu, fi sawabi muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam, cikin bayani akan lada da alheri na soyayyarsa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن خلف، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا عبدان، حدثنا أبي، حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها. قال: ما أعددت لها من كثيرة الصلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت.
حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءتي عليه. محمد دان أبو محمد دان عتابي ya zantar da mu, amma bi qira'ati alaihi, da karatuna a gurinsa. Wannan islahi malaman hadisi ne, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san me Alƙali Iyad yake nufi da wannan. Akwai munawala, akwai ijaza, akwai mukataba, sannan akwai ƙira'a, akwai ijaza. Duk hanyoyi ne na karɓar hadisi. To wannan ƙira'a i a gurinsa, bi qira'ati alaihi. Yace haddasana Abul Qasimi, Abul Qasim ya zantar da mu, shine Hatim ibn Muhammadin, Hatim dan Muhammad. Haddasana Abul Hasani Ali ibn Khalafin, Abul Hasani shine Ali dan Khalaf ya zantar da mu. Haddasana Abu Zaid al-Marwazi, Abu Zaid al-Marwazi ya zantar da mu. Haddasana Muhammad ibn Yusufa, Muhammad dan Yusuf ya zantar da mu. Haddasana Muhammad ibn Isma'il, Muhammad dan Isma'il ya zantar da mu. Haddasana Abdanu, Abdani ya zantar da mu. Haddasana Ubay, shi ma ya zantar da mu. Haddasana Shu'batu an Amr ibn Murrata, shi kuma Shu'batu ya zantar da mu, shi kuma karɓo daga Amr dan Murrata. An Salim bin Abil Ja'adi, shi kuma karɓo daga Salim dan Abil Ja'adi. An Anasin radiyallahu anhu, shi kuma karɓo daga Anas, shine mai yawa Annabi alaihi salatu wassalam hidima. Shine Anas din ya ce anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika wani mutum ya zo gurin Annabi mai tsira na amincin Allah, faƙala sai ce da Annabi alaihi salam: mata sa'atu ya Rasulallah, yaushe ne tashin alkiyama? To shi ta'ayini yake so a gaya masa rana da lokaci, shi ko nan bayan da za a gaya wa kowa. To ita kalma as-sa'atu tana nufin awa ɗaya a cikin yanki 24 na dare da rana, kowane ɗaya sunansa sa'a. Wana ƙa'idar lokaci haka take. Sannan a lugar Larabci in aka ce sa'a ana nufin ɗan wani lokaci gangani. Ka ce jalastuhu ko jalastu ma'ahu sa'atan, na ɗan zauna da shi 'yan mintuna. To amma a urfi na shari'a sai ya juye ya zama in aka ce a sa'a tashin alƙiyama ake nufi.
Sai zama larabcin ma kuma haka ya karɓa. Saboda ka fi urfi shari'ati wa fi lugha, in aka ce as-sa'atu ana nufin tashin alkiyama. Sai malamai suka ce me isa aka ambace ta sa'a? Sai an ambace ta sa'a ne saboda in aka yi la'akari da iya lokacin da za a tashi da kuma gama mutane hisabi da kuma ɗan wuta tafi ta Allah ya tsare mu, ɗan aljanna ya tafi aljanna Allah ya sa mana da rabo. To abin da zai biyo baya an gama na dawwamar 'yan wuta a wuta Allah ya kiyamu, da wani 'yan aljanna aljanna, to ba za ka kwatanta su da wannan ba, saboda wannan ɗan ƙanƙani ne akan dawwama da za a yi, shi sake kiranta sa'a. Waɗansu suka ce a'a, ana kiranta sa'atu ne saboda tabbas sai ta afku, kai ka ce nan da awa ɗaya za ta afku, shi yasa ake kiranta sa'a. To sun faɗi dalilai dai da yawa. Wani suka ce a'a, in aka auna da irin abin da za su afku manya-manya na hisabi na al'ummai iri-iri da za su afku ai a cikinta, duk da girman abin, wato a gurin Ubangiji ƙanƙanin abu ne, sai ake kiranta sa'a. Waɗansu suka ce hura busa ƙaho da fitowa daga cikin kabari da yin hisabi da za a yi wa kowa da kowa, Allah sai ce illa kalamhil basari aw huwa aqrabu, bai kai kifta ido ba, shi yasa kawai ake kiranta sa'a. Duk abin da zai yi wa halitta bai kai kifta ido ba, kuma zai iya tara taron mahashar kaf a cikin ƙwayar idon nan baki guda ɗaya. Subhanahu wa ta'ala. To saboda haka dai ce mata sa'atu, shikenan abin da yake nufi yaushe tashin alkiyama, wace rana ce, wani lokaci. To sai Annabi alaihi salam ya masa abin da ake kira usulubul hakim. Usulubul hakim, in ka zo da tambaya ba ita ya kamata ka yi ba, to sai a canja amsar a baka ba abin da ka tambaya ba. Yas'alunaka anil ahilla, kamar da Qur'ani ya faɗa, suna tambayar ka me yasa wata yake fitowa kankani ba kamar rana ba, yana fitowa a hankali hankali har ya girma ya kai 14, daga nan ko ya dinga raguwa. Me kuma a ba su ansa sai ka ce kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ko aka rabu da su aka ba su abin da zai musu amfani. To da ya tambayi Annabi alaihi salam tashin alkiyama, sai ya kau da shi daga wannan maganar faɗar lokaci mai amfaninsa, sai ce ma za a adatta laha, me ka tanadar maka ta wanda zai maka amfani in ta tashi. Shine amsar da Annabi sai bashi tambaye shi me ka tanadar mata. Kala, sai wannan balarabe na ƙauye ya ce ma a'adattu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqa, ban tanadar mata yawan azumi ba, ko yawan sallah, ko yawan sallah, ko yawan azumi, ko yawan sadaka ba, san ban mata wannan tanadin ba. Na riga na shantake, na shantake, ba ni da yawan sallah, ba ni da yawan azumi, ba ni da yawan sadaka. Sai ce walaki ne uhibbullah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah da manzansa. To Annabi alaihi ya san da gaske yake, ya san gaskiyarsa. Saboda ka sai ce kala, sai ce anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Shikenan magana ta kare, kaga ya samu ladan abin da yake so din. Amma shi da ya ce fa uhibbullah wa rasuluhu ba fa da wasa ba ne, ba san raƙumin yara ba ne, da gaske ne, jininsa da tsokarsa yana son wannan. Can mun wuce a karatu bara waccan da aka yi, ai alƙali ya kawo baiti ya ce ta'asil ilaha wa anta tazhiru hubbahu haza la'amri fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la'adatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'un. Duk wanda yake son wani to fa sai ya daidaita da shi a wajen manufa da komai da komai. Saboda haka sun daidaita. Annabi sama yadda ka san kashi ya kare a tsora shi ya haɗe daidai, bai gota ba bai goya ba, to haka ake so. To sai a haɗu, sai an haɗa a manufa. Babbar manufa da ta haɗa sabon Annabi alaihi da Annabi alaihi ita ce gudun duniya da fifita lahira akan duniya, wanda duk bai samu wannan ba, bayan da za a yi soyayya ta daidai ta Annabi alaihi, sai dai ta da'awa. To wannan shine sakamakon san Allah da manzon Allah sallama, Shine anta ma'aman ahbabta, kai kana tare da wanda kake so.
وعن صفوان بن ابن قدامة هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأتيته فقلت يا رسول الله ناولني يدك أبائك، فناولني يده، فقلت يا رسول الله إني أحبك. قال المرء مع من أحب.
An Safwan bin Qudama radiyallahu anhu, ruwan hadisi daga Safwan dan Qudama, Allah ya kare yadda a gare shi, ce hajartu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana safartu, na yi tafiya daga garinmu zuwa gurin Annabi alaihi salam. Fa ataituhu, na zo masa, fa qultu, sai na ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, na wili ni ya daka ubayi'ika, na wili ni ya daka shine fi'ilu du'a ko fi'ilu iltimas, roƙo yake ba na hannunka, ubayi'ika. Saboda haka na jawabu ɗalabi shi ma sai zo majzumi, ubayi'ika, in maka mubaya'a. Fana wala ni ya dahu, sai Annaba sai bani hannunsa. Dama haka yake, sama zai ɗaga hannun haka, shi kuma wancan sai ya zira nasa a ƙarƙashi, sai ya ɗora hannunsa mai albarka, 'yan yatsunsa guda uku akan fatar nan, sauran kuma akan haka, sai ya jawo, in ya haɗa kuma sai ya haka, shine sabka, dan yarjejeniyar ta shiga. In yi wannan sai kuma ya zaro, sai ya ɗaga hannunsa haka, baya cire hannun, in ya cire ta warware. Haka yake, ka hannunka ka gani haka haka, wa'annan ya'yan sai sun taɓa nan, sannan ya haka, in yi haka sai ya haka, nan da nan sai sun haɗu, sai ya haka, in ya zo nan sai ya ɗauki haka. Shi haka yake mubaya'a. Saboda ita mubaya in za a yi sai dukkanin jikinka ya karɓi saƙon. Ita fata tana da riɓi biyar ko riɓi shida. Akwai wadda suke kiranta hubaibiya, akwai ƙuzahiya, akwai shaukiya, akwai muwallida, to akwai shaffafa. Haka suke hawa-hawa. To ita shaffafa ita ce a tafin hannu, na hannun dama da ƙafa da kuma tafin ƙafa. Duk ba irin wannan ba ce, za ga tafi kauri kuma ba gashi ba zai fito a jikinta ba. To a tafin hannu na hannun dama da hagu da tafin ƙafa na dama da hagu da kuma fatar ido waccan ƙaramar, ita ma irin ta ce. Sauran kuma ita ce ta rufe mutum mai iya kwandishin ɗin, ita ce ta rufe shi gaba ɗaya. To in ya ɗora hannunsa a kai alayhi salatu wasallam, nan ɗinsa mai albarka ya wakilci dukkan wa'annan wa'anda ba su da gashin, da na dama da na hagu da na ƙarƙashin ƙafa da na ido, wannan ya wakilce su. Yan yatsunsa uku alayhi salamu da suka hau kan wannan fatar, to wannan fatar daidai nan shi kuma ya wakilci duk ganga jikin gaba ɗaya, kowane mu baya ta shige su. To haka ake mu baya. Eh, salam. Salam. Fa qultu, da Annabi Allah sai ba shi hannunsa ya ɗora, sai na ce ya rasulullahi inni uhibbuka, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa ina son ka. Ƙala, sai Annabi alaihi salam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, to shine sakamakon soyayya. Allah kai mana wannan alfarma.
وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود وأبو موسى وأنس وعن أبي ذر بمعناه.
Warawa hadha lafaza anin nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud. Wannan lafazin na shi Safwan bin Qudama, lokacin da ya zo da 'ya'yansa guda biyu, ya zo dama a cikin ruwayar 'ya'yansa biyu ya zo, sau da shi sahabi ne, 'yar sama sahabiya ce, sai ya wannan mubayar. To yanda aka rawaito hadisin da ya ce inni uhibbuka qala almar'u ma man ahabba, to wannan lafazin an rawaito shi daga Annabi alaihi salam. Wanda ya rawaito irinsa shine Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya rawaito irin wannan.
Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ya rawaito irin wannan. Anasun radiyallahu ya rawaito na su ukun yanda Safwanin ya zo da shi duk haka suka zo da shi. Wa an Abi Zarrin bi ma'anahu, shi kuma Abu Zarri ya rawaito wani hadisin amma ba da lafazin kwabo da kwabo ba, ma'anar iri ɗaya ce amma lafazin ba iri ɗaya ba ne, shi ne abin da yake nufi.
وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين فقال: من أحبني وأحب هذين وأباهما وأمهما كان معي في درجتي يوم القيامة.
Wa an Aliyin radiyallahu anhu, ƙarauna hadisin daga sai na Ali, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa na mai tsira da mace na akhadha bi yadi Hasanin wa Husainin radiyallahu anhuma, ya yi riko da hannun Alhassanu da Alhussein, Allah ya kare yadda a gare sai kama hannun wanda ya kama hannun wannan ya riƙe. Faƙala sai ce man ahabbani, wanda iso ne, wa ahabba hazaini, ya so wa'annan jikoki na guda biyu Alhassan da Alhussein, wa abahuma, kuma ya so babansu Ali, wa ummahuma, ya so mahaifiyarsu Fadimatu Zahara radiyallahu anhum. Duk wanda iya wannan kana ma'i fi darajati yawmal qiyama, yana tare da ni a darajata a ranar alƙiyama. To sai malamai suka ce mailan ikhtiyariyan lillahi wa rasulihi, soyayyar ba ta siyasa ba, ba ta siyasa ba. Akwai wanda su soyayyar ta siyasa ce, in sun yi sai sun zagi waɗansu, sai sun ɓata waɗansu a jikin na kusa da Annabi alaihi salam, kuma su nuna wannan ƙaunar da suke wata manufa ce a ƙarƙashin ta. Annabi yana nufin wanda iso su saboda Allah, ba shi da wani buri a ƙasa sai Allah. Wanda yi wannan to ya ce zai kasance tare da ni a darajata a kiyama, a yau ranar tashin alƙiyama. Ya sha yin irin wayannan, daman su ne ahalinsa alaihi salam, da aka ce ai mubahala ma su ya kirawo ai radiyallahu anhum. To Annabi alaihi ya riko da hannun Alhassan da Alhussein, ya ce wanda ya so su, sai kuma ce da babansu Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu da mahaifiyarsu Fadimatu binti Rasulullah sallama, ya ce kana ma'i fi darajati yawmal qiyama, ina tare da ni a cikin darajata ranar alkiyama. To a nan sai malamai suka ce me ake nufi da ma'i fi darajati? Darajar a nan suka ce as-su'udu, kamar matattakala ta bene wadda za ka taka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sai ka shiga inda ake so. Wannan shine daraja. Ya ce to wanda dai ya so su yana tare da ni a wannan darajar. Sai suka ce fi su'ud la fil imdad. Fi su'ud zai hau sama ya je duk inda ke so, amma imdadi da samun fiyura da isa da bubbugar alheri ba wannan zai samu ba. Wancan ya fi ƙarfin wasa. To sannan sai suka ce to me ake nufi da kiyama? Idan yawmal qiyamati Annabi alaihi salam yana nufin mahasharu taron, to ma'anan ma'iyar daban take. Idan yana nufin yawmal qiyamati al-ashmalu, to ma'anar darajar ma'idin daban take. Idan yawmal qiyamati ana nufin al-mahasharu filin taro, to ma'iyar ya ce tare da ni din na zahiri ne wanda aka sani. Za a zauna tare da shi a filin alƙiyama, za a kai mutum kusa ya zauna da Annabi alaihi salatu wassalam. Duk abin da za a yi Annabi alaihi sai ya fara gabatar da mutum kafin ya gabatar da kowa cikin al'ummarsa, kafin ya gabatar da koma a cikin wata al'umma da ba tasa ba. To wannan ita ce mai iya wadda za a samu a filin alƙiyama. In dai kaso Annabi alaihi salam, kaso Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husain da mahaifinsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da mahaifiyarsa na Fatima radiyallahu anha, to mutum zai samu wannan a filin alƙiyama, zai zama yana tare da Annabi alaihi salam fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya, yuqaddimuhu ala ghairihi min ummatihi wa ala sa'iril umami. To zai masa wannan. In kuma Ana nufin yawmul qiyamati ashmalu, wadda ta ƙunshi filin alƙiyama da kuma aljanna, to ma'anar ba wannan bace. Zai zama zai shiga aljannar, amma ba a gidan da Annabi alaihi yake ba. Wannan manzilar tasa ba ita zai je ba, za a ba shi dama wadda zai dinga ganinsa kullum, kuma zai iya ziyararsa lokacin da yake so. Shine ma'ana wannan. Allah ya mana almuwafaqa. Amin.
وروي أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من أهلي ومالي، وإني لأذكرك فما أصبر حتى أجيء فأنظر إليك، وإني ذكرت بيتي وموتك، فعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفئت مع النبيين، وإن دخلتها لا أراك. فأنزل الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين
أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
من النبيين والصالحين
Yace waruwiya, an rawaito hadisi, anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salam. Sai malamai suka ce Saubani ne, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bararren Annabi ne alaihi Sauban. Yana son Annabi alaihi da kyau. Da daddare in yana gida sai ya fito, in ya kalli gidan Annabi alaihi sai ya koma gida. Koyaushe abin ya motsa, ko bai ga Annaba sai ga gurbin gidan, sai abin ya kwanta. Koyaushe a haka yake, ba dare ba rana, ba jin daɗi. To a ƙarshe sai dinga ramewa ma, yana ƙarewa, yana ƙarewa. To shine sai aka wannan ya ce, ya Rasulullah, inni la'anta ahabbu ilayya min ahli, na fi son ka da gaba ɗaya da ahalina, sannan da dukiyata gaba ɗaya. Wa inni la azkuruka, koyaushe in na tuno ka da kamanninka da halayenka da alherinka, kuma asbiru, bana iya haƙuri, hatta aji a sai na zo fa an zura ilaika, in na ganka sai zuciyata ta kwanta, sai in koma gida. To ran nan wa inni zakartu mauti wa mautaka, sai na tuna mutuwa zan yi, kai ma haka. Fa arabtu, sai na san annaka idza dakhalta aljannata rufi'ta ma'an nabiyina, in ka shiga aljanna za a daga darajarka da annabawa. Wa in dakhaltuha la araka, in na shiga ko na shiga ba zan ganka ba. Wannan shi tashin ka sai dinga ramewa. Ga soyayya ina so, amma iyakacin ta nan. In mutuwa ta zo har abada na rabu da masoyin nan, ba zan ƙara ganin sa ba. Wannan sai dinga damunsa, sai dinga ramewa. To sai ya faɗa wa Annabi alaihi wannan. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki saukar da wannan ayar: wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah da manzansa, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da wanda Allah ya wa ni'ima. Wato ma uku fi laha min qurrati ayunin, shine an'ama Allahu alaihim, wanda ya rufe abin da ya musu. Wa'anne ne wanda aka yi musu wannan ni'ima? Sai ce minan nabi'ina, daga cikin annabawa, siddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihina da kuma mutanen kirki managarta. Wa hasuna ula'ika rafiqan, mamakin wannan aboki shine ma'ana hasuna ula'ika, wato siga ce ta ta'ajjub. Rafiqan kuma sai ya zama na tamyizi ne, kuma sai da shi mufrad, ya kuce wa hasuna ula'ika rufaqa. Abinda yasa ya ce rafiqan ca duk wanda ya shiga wannan zirin haka za a masa. Shi yasa ce wannan aboki ya kyau, ina mamakin wannan aboki, ko yau ko ni ko kai, wanda ya haka to ana mamakin sa shi ma. Shi yasa ba a zo da rufaqa ba. Eh to amin. Shi wannan bawan Allah da aya ta sauka, sai Annabi alaihi ce a kirawo shi, sai aka karanta masa, sai haka ce, Allah kar ka bari in ɗaga ƙafata daga nan sai ka makantar da ni. Bana tun da aka yi wannan alƙawarin bana fata ido na ya ƙara ganin wani banda Annabi alaihi salam. Alƙur'ubi shi bai ɗaga ƙafarsa ba sai da ya makance ɗaya, sai bana buƙatar sake ganin kowa, me zan yi da ganin wani?
Shikenan. To da gaske yake. To amma ayar akwai hikima. Sai Allah ce man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah da manzansa, ce kuma wa ahabbahuma ba. Me yasa ba a faɗi mahabbahuma ba? Shi kuma soyayya ya faɗa. Kai aka ce wanda ya bi Allah da manzansa, ba a ce ya so su ba, aka ce saboda an yadda Allah ma ya yadda yana son, ba sai an faɗi kalmar son ba. Annabi alsim ya yadda da gaske yake, shi sa ka cire kalmar. Ba Allah baya shakku akan ta, annabi baya shakku akan sa ba a ma faɗe ta ba. Kowaye sai ya samu irin wannan tukunna, ba san baki ba na da'awa. Allah ya san haka, shi sa bai ce wa ahabbahuma ba. Annabi alsim shi ma ko bai faɗa ba, saboda ya san da gaske yake, Allah ma san da gaske yake. To sai aka ce ulaika mu allazina an'ama Allahu alaihim, sai aka saka daraja guda huɗu. Daraja mafi ɗaukaka dukkaninta akan abu bibici, al'ilmu wal amalu, ilimi da aiki. Duk daraja akan nan take. Allah shine mai ilimi. To wanda dihe ilimi mai yawa to ya kusanci Allah. Sannan Allah iliminsa mai faɗi ne. In mutum ya zauna ya karatu mai zurfi, gwargwadon zurfin iliminsa shine gwargwadon kusacinsa da Allah, don yana ta siffantuwa da sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wanda suka fi kowa sani, suka fi kowa aiki da shi, su ne annaba alaihi, su aka fara sawa. Saboda su iliminsu da aiki da shi ɗin wato ya wuce darajar kamala, ya kai darajar takamil, shi yake kira takamil suka kai. Saboda haka su ne suka ƙure daraja. Siddiƙuna su kuma suna da fuska biyu. Fuska ta ɗaya shine abin da ya shafi ayoyi da hujjoji. A karanta aya, Allah ya ce kaza, ya ce kaza, su ga hujjoji daga alamun duniya, su ga abubuwa na izina duk da za a yi sun ƙure. Na biyu kuma shine ma'arijul qudsi. Sai su kalli ɓangaren Ubangiji ko ba tare da abin duba na abin duniya da wane ne ba, sai su zage wajen riyada da tasfiyatin nafsi, in ta tsarkaka ya ɗali'u alama lam ya ɗali'u alaihi gairuhum, sai su tsinkayo abin da wani su ba zai gani ba. Allah sai ya buɗa musu abu na ban mamaki na al'ajabin Ubangiji wanda za su dinga gani wani ba zai gani ba. Yasa wani malami ke cewa law sami ar'uzanaka husna khidabana husna khidabina azarta allazi qad mata hubban li shauqina. Da Allah zai buɗe wa kunnanka ka ji daɗin zancen Allah, to in aka ce maka wani ya ji zancen Allah ya mutu ba zai baka mamaki ba, saboda za a iya mutuwa saboda tsananin jin daɗi. To siddiquna haka suke, suna da ilimi na zahiri, su ga komai, tsawon tsarkinsu yakan kai Ubangiji ya tsinkayar da su abin da mutane ba sa iya tsinkaya. To ita ce daraja ta biyu. Daraja ta uku su ne shahidai wanda suka ɗauki ransu da duke suka miƙa wa Allah har aka fidda ran suka mutu, saboda ka saboda ɗaukar kalmar Allah da kuma tabbatar da gaskiya, saboda ka Ubangiji sai ɗaga kadarinsu. Sai salihuna, su kuma shine sarrafu amarahum da'ata lillahi subhanahu wa ta'ala, sun juye da rayuwarsu kaf wajen bin Allah, wa amwalahum fi ibtiga'i maradatihi, duk abin da ya hore musu ko sun zuba shi wajen neman yardarsa, saboda ka sai Ubangiji da kadarinsu. Su kuma salihai wannan suke da shi. Sai ce hasuna ulaika rafiqa, wannan aboki akwai mamaki, wanda ya abota da waɗannan akwai mamaki, Allah ya sa mu a ciki. Sai ce fada abihi faqara'aha alai, sai kira shi karanta masa, suka ce sai roki Allah ya makantar da shi, baya buƙatar gara garin wani kuma.
وفي حديث
Amma to kana wuce wani abu wanda yi maganar
To. To.
shi Saubani balarabi ne sosai, domin akwai abin izina. Ce fa'arabtu annaka idza dakhalta aljannata
To.
rufi'ta ma'an nabiyina wa in dakhaltuha, sai zo da in. Akwai bambanci tsakanin iza da in, kowane na sharaɗi ne, amma iza li tahqiq, in kuma lil ihtimali. Lil ihtimali wato ko yayi ko ba zai yi ba, amma iza tabbas ce. Eh, Falaula iza balagatil hulquma wa antum hina izin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kaga iza wancan ta zo ta haƙiƙi ce. Shi yasa ya ce arabtu annaka iza da kaltar jannata, na tabbatar kai zaka shiga aljanna in ka shiga. Ya ce wa inda kalta ni kuma in ta yiwu na shiga. Yasa zo da in lil ihtimali, wannan ko lit tahqiq, ya tabbatar ba ja, amma saboda tawaru'u da kyauta ta Allah zato ce ban yanke ba, tunda abin ba a hannuna yake ba. In na ma shiga to la araka, ba zan ganka ba. Eh, amin. Sallallahu alaihi.
وفي حديث آخر كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليه لا يعرف، فقال: ما بالك؟ قال: بأبي أنت وأمي أتمتعت من النظر إليك، فإذا كان يوم القيامة رفعك الله بتفضيله وأنزل الله الآية.
Wa fi hadisin akhara, ya zo a cikin wani hadisin kuma, kana rajulun inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yanzuru ilaihi, wani mutum ya kasance gurin annabi tsira da wancin Allah yana duba gare shi, la ya ɗarifu, baya kibta ido, ba kibta, ya maka duba shi yana ta kallon annabi alaihi salam. Faqala, sai annabi ya ce: ma baluka, me ya same ka? Kamar yadda ya rude haka ya sake kallon abu curu. Kala, sai ce: bi abi anta wa ummi, wanda suke ganin girma suke ƙauna, Laraba shi suke gaya haka, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, hatta matta'u minan nazari ilaika, ina jin daɗin duban ka ne. Fa iza kana yawmal qiyama, idan ranar kiyama ta kasance, rafa akallahu bi tafdilihi, Allah zai ɗaga ka bi tafdilihi, da fifita wanda ya maka alal khalqi ajma'ina. In ka kai wannan matsayin naka, to ba ni ba kai ba zan iya ganin ka ba. To fa anzalallahu al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan ayo: man yudi Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yace wato wata waya kuma haka ake da wannan shi ma.
وفي حديث أنس رضي الله عنه: من أحبني كان معي في الجنة.
A cikin hadisin Anas, Allah ya kare da gare shi, annabi alaihi salam ya ce: man ahabbani, wanda ya so ni, kana mai fil jannati, zai kasance tare da ni a aljanna, wato zai shiga cikin aljanna tare da muminai, sama a tafawitin fi rutubatihim, tare da bambance-bambance da fifiko a cikin darajojinsu, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Amma dai man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wanda da aka nisan tashi daga wuta ya shiga aljanna, ko a soran ƙofar gida yake kwana, malam, ko a ƙofar gida aka ce mutum ya samu wata yar baranda baranda a ce nan zai shiga aljanna, ai ya ji malam shiga wuta malam hadari. Ita ko wuce ta aka yi malam a cikin kan siraɗi aka gota ta, bala'inta ya wuce wasa. Shi da za a tatse kayan cikin mutum sai ya fita wada baki. Wanda ya kifta ta but shine zai zama haka. Za a ji kayan cikinsa kamar a zuba gujiya busasshe a goran nono ana kaɗawa, haka kayan cikin mutum za su yi wuce. To wannan gurin ba ƙaramin mugun guri ba ne, Allah ka kiyaye mu. To duk wanda ya shiga aljanna shi ke ma annabi ce to yana tare da ni a aljanna. To za a yi masa muwafaƙa ta ganin annabi alaihi salamu, ta ziyarar annabi alaihi salatu wassalam, wannan ake so. Allah muna roƙonka mu ka mai da mu yan cikin gida. Allah ka mai da mu yan cikin gida. Allah ka mai da mu yan cikin gida. Allah ka mana muwafaƙa. To a ci gaba ne ko kuwa? To a tsaya a nan shi ke. To mun yi kyakkyawan gurin kwana. Daman can mun fara shekara 2 kenan. Da muka tsaya sai muka tsaya akan luzumu mahabbatihi ko da zama soyayyarsa, to Allah ya sa tana tare da mu din, mun samu fa'alu. To wannan ko sai muka tashi ladan soyayyarsa. To Allah ya ba mu soyayyar kuma ya ba mu abin da yake ba wanda suke son annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa soyayyar mu ga annabi alaihi wasallam Ta gaskiya ce ba ta da'awa ba, kuma Allah tabbatar da ita a jinin mu ila mulki qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.